Ku danna subscribe da alaman ƙaraura domin ci gaba da samun shirye-shiryenmu a kowane lokaci. Biyo bayan kashe-kashe da ake ta yi a jihar Zamfara, Dr. Isa Ali Pantami sun yi yunƙurin ɗaukar wani sabon mataki domin ganin sun magance matsalar tsaro da ke jihar Zamfara. Wannan matakin ya biyo bayan abubuwan da ke ta faruwa ne na kame-kame da ake ta yi da kashe-kashen mutane ba gaira ba dalili, wanda abin ya ci tura. Biyo bayan hakan ne ya sa ministan sadarwa ya yi yunkuri ko kuma ya yunkura ya bada umarnin cewa lalle duk wani kafafen sadarwa ta hanyar kiraye-kirayen waya da lamura makamancin wannan a datse shi wanda yake da alaka da jihar Zamfara, domin ganin an kawo ƙarshen wannan kashe-kashe da kuma sace-sacen mutane da sace-sacen dabbobi da ake ta yi a wannan yanki. Lamarin da kimanin wajen shekara shekara da shekaru kenan ake fama da wannan lamari, wanda ya yi sanadiyar mutane da dama suka rasa rayukansu, wasu da dama suka rasa wato ainihin matsugunninsu, wasu kuma da dama suka rasa 'yan uwansu, wasu kuma da dama suka rasa dukiyoyinsu. Wanda tuntuni malamai a ƙasar nan suka yi ta kiraye-kirayen ganin cewa an kawo ƙarshen wannan lamari. Su ma ɗan gwamnonin da sauran lamura abin ya wato ainihin ɗaure musu kai ta yadda ina za su biyo don shawo kan wannan lamari. Kwatsam sai wannan tunani ya zo ma ɗaya daga cikin wato ainihin shugabanni wanda ke jagorancin fannin wato ainihin harkar sadarwa, shi Dr. Isa Ali Pantami, a inda aka yi umarni na gaggawa domin daƙile wato ainihin kaiwa da komowa na abin da ya shafi sadarwa a wannan yanki. Bayan hakan ne ko kafin hakan, gwamnan Zamfara ya sa wasu dokoki na hana siye da siyarwa da duk kasuwannin mako. Sannan kuma aka hana siyan mai da ya kai wato kimanin ₦10,000 ko ya wuce ₦10,000, don man da za a siya idan ya wuce ₦10,000 kar a siyar. Wanda aka sa aka takaita kuma da zirga a yankin, wanda kai tsaye za mu haɗa ku da jawaban domin ku ji wato asalin yadda abin ya kaya. Lamarin da dole sai mutane sun haɗa kai, sannan an haɗa hannu da ƙarfe, domin kuwa hannu ɗaya baya ɗaukan jinka. Wajibi ne dukkanin mu haɗu domin ganin mun magance wannan matsala. Batun ɗaya ba zai iya magance wannan matsala ba. Kuma bayan haka dole sai mun haɗa da addu'a, sannan za mu shawo kan wannan matsaloli da ke damun mu. Bari mu baku da jawabin mai girma gwamna domin ku ji hakikanin matakan da aka ɗauka domin ganin an daƙile wannan matsala.
Dole mu ɗauki matakai wanda mun ga sun dace a ɗauka domin samun tabbataccen tsaro. Akan shawarwarin da muka ɗauka na al'umma, malamai, sarakuna, jami'an tsaro, yau mun kai ƙarshe, za mu ɗauki matakai kamar haka. Daga yau babu wata kasuwa wuce 10,000, za a rufe wannan gidan mai kuma za a musu tara. Ƙa'idojin gwamnati ba, za a rufe rusa wannan gidan mai. Bayan wannan kuma mun kashe daga yau ta iya ɗauka icce a cikin daji ko katako. Babu motar da za ta ɗauko icce ko katako. Duk motar da aka kama ta je ɗauka icce ko katako, jami'an tsaro su kama ta. Idan aka gani, a tare ta. Idan mutanen gari suka ga motar, ko da ta bi ta hanyar sata, to mutanen gari su kama wannan mota kuma a hannun ma jami'an tsaro wannan mota, kuma mai wannan mota ya rasa ta. Babu wata motar da za ta shigo daji ko ta ɗauko icce ta kai daji ko abinci ta kai daji ko ta ɗauko katako daga daji ta shigo gari ko ta fita gari, babu ta, har dai masu kanta. Ko ta ɗauko shanu, babu shi. Babu wata mota da za ta koma ɗaukar shanu daga yanzu a cikin jihar Zamfara. Babu sanda za a fita, babu sanda za a shigo da shi. Duk shanuwar da aka kama za ta fita ko za a shigo da ita, a kama ta. Mun ɗauki cewa ta sata ce domin sun ƙi bin umarnin gwamnati. Haka ba wannan doka duk ɗan jihar Zamfara ya kiyaye. Idan ya gani, ku ne idon al'umma, kada ku ce gwamnati ta kasa yin ɗaukan mataki. Kuma kuna da rawar da za ku taka. Idan kun ga an kauce ma wannan doka, ku faɗa ma al'umma. In kun ga za a shigo da shanu ko za a fita da su, to ku faɗa ma jami'an tsaro. Bayan wannan, daga yau mun sa dokar cewa duk ƙaramar hukumar mulki babu babur ɗin da zai yi tafiya daga 6 zuwa iyaka daga 6 zuwa 6. Daga ƙarfe 6 na yamma, duk babur ɗin da aka kama, to na ɗan ta'adda ne, mun ba jami'an tsaro su harbe shi idan aka samu irin waɗannan. Sannan daga yau babu wani babur da zai ɗauki mutum uku. Idan aka gani, a tarbe shi, ya tsaya, a kama su.
Idan suka gudu ko suna son su gudu, to miyagu ne, jami'an tsaro su harbe su. Mai babur guda bayan ya je ya sha mai yanzu kaga ya koma kila zai ta ya juye shi ya dawo. To a kula in ka zuba mashin, kuma za mu sa duba ido, za mu sa jami'ai na sirri a kowane gidan mai waɗanda za su rinka kula da waɗanda ke shan mai. Idan mai mashin ya zo so biyu ko so uku za a kama. In dai ya zo so ɗaya dawo na biyu, to mun ba da umarni a kama shi, ko mun ba da umarni a mai hukunci ne, shi ma ɗan ta'adda ne domin yana tare da ta'addanci. Sai kuma maganar mashin a cikin garin Gusau. Za a yi aiki daga ƙarfe 6 na safe har zuwa ƙarfe 8. Ƙananan hukumomi ne daga ƙarfe 6 na safe zuwa ƙarfe 6 na yamma. Gusau ƙarfe 6 zuwa ƙarfe 8 na yamma. Sannan Agwagwa da Buje shi ma haka. Da agwagwa da buje da mashin duk aikin su guda. Saboda haka su ma doka guda ce da su da babura ya agwagwa da buje. Sannan shi ma ɗan agwagwa da buje, duk wanda ke sa labule idan an gani a buɗe shi, kuma in bai buɗe shi ba a karɓe wannan agwagwa da buje. Babu wani agwagwa da buje da zai lulluɓe shi ko ya mai tinted ko ya sa mai labule, babu shi. Duk jami'an tsaro in sun ga wannan shi ma su kama shi domin shi ma mugu ne. Motoci masu ɗauka abinci su ma za ka ga cewa motoci suna ɗauka abinci suna fita da su ko ana kai ma 'yan ta'adda. Saboda haka duk motar da aka kama da abinci, a bincike ina zai je. Idan zai je daji ne, mun ba da umarni a ƙwace wannan motar da abincin, ya zama na marayu, a ba gidan marayu wannan abinci. Motar ma za a saida ta a ba gidan marayu domin a ci da marayu. Ba za a taho haka kaɗai a je a yi maka tara ba, a'a, sai in ka kauce ma dokar da aka yi. Saboda ina kira ga al'umma su bi doka, domin rashin bin doka shi zai sa ka faɗa cikin haɗarin da za ka yi inda na sani. Bayan wannan kuma akwai maganar shigowa cikin gari da giya da kuma ƙwayoyi. Za a yi task force wanda za a kula, za a diba duk inda gidan giya yake a jihar Zamfara da wurin sai da ƙwayoyi, za a kama su. Don haka masu sai da giya ko sai da ƙwayoyi daga yau su rufe waɗannan wajeje, domin za a yi task force na ma'aikatan lafiya da jami'an tsaro da za su bi kemis kemis su ga magungunan da suke saidawa. Sannan kuma a bi duk inda aka ana sai da giya, to dole a kama wannan wuri, saboda ita ce ake sayarwa ana sa 'yan ta'adda suna yin maye suna kashe al'umma. Saboda haka daga yau wannan doka za ta fara aiki daga yau. Babu wani mai wanda za a sayarwa ga jarka daga yau. Duk man da za a saya sai dai mota ta sha mai, babu magana sai da mai a jarka. Duk gidan man da ya sai da mai a jarka, to za a rufe wannan gidan mai, kuma abun da doka ta tanada za a yi mashi. Ƙananan hukumomi, kowace ƙaramar hukumar mulki mai gidan mai sai dai a sai da mai a gidan mai, amma ba a sai da mai a gefen gidan mai. Saboda haka 'yan bumburutu daga yau babu wani wurin gidan mai a wurin mai da za a saya na bumburutu. Idan aka kama, jami'an tsaro za su kama mai wannan gidan mai, kuma za a mai ɗaukar ɗan ta'adda. Saboda haka wannan matakai gwamnati ta ɗauke su ne domin mu tabbatar da an samu tsaro, mun kare rayuwar al'umma kamar da Allah subhanahu wataala ya aza mana wannan nauyi na kare al'umma da dukiyoyinsu. Wannan mataki dole ne gwamnati ta ɗauke shi. Haka ne kamar kariya, idan ka kare in za a maka ɗori dole sai ka ji waya, sai ka wahala, sai ka ji ciwo. Mutane ku yi haƙuri, wannan mataki da muka ɗauka mun ɗauke shi ne domin dole ne mu ɗauka domin mu kare rayuwarku da kuma dukiyoyinku. Wannan doka ta fara daga yau. Za mu yi kwamiti kala uku. Za mu yi na jiha, sannan za mu yi na ƙananan hukumomi, sannan za a yi kuma wanda zai kula da duka waɗanda kwamiti, wato Committee of Enforcement. Duka za mu yi wannan kwamiti wanda gobe za a sanar da membobi na wannan kwamiti inda za su fara aiki daga gobe insha Allah. Amma daga yau wannan doka mun ba da ta ga jami'an tsaro, kuma za su fara amfani da ita daga yau. Sannan muna kira ga al'ummar jihar Zamfara da cewa su ba da haɗin kai akan wannan doka. Ba don mu muke yi ba, don ku muke yi. Muna yi ne don kariyar mutuncinku da kariyar rayukanku da kariya ta dukiyoyinku. Muna son duk wani haɗin kai da ya kamata a ba kwamitocin da za mu saka da jami'an tsaro, to al'umma ku ba da. Sannan magana na informer, idan 'yan ƙasa sun san da ga ɗan informer a cikin gida ko a wani gari, to kada su ce mai komi, a faɗa ma jami'an tsaro. Dama akwai doka wadda ta tanadi cewa duk aka kama informer ko mai kashe mutane shi ma a kashe shi. Saboda haka su ma za mu har masu akan Abubuwa da suke yi na ba da bayanai na sirri ga 'yan ta'adda, ana ɗaukan mutane ana halakar da su, ana karɓar kuɗin hamsa. To daga yau duk wanda ya san inda informer yake ya faɗa mu wannan kwamiti da za mu sakawa. Daɗa in kana jin tsoro, ka rubuta takarda ka aika cewa ga informer. Za a ba da lambobin wayoyi wanda in ka san informer a unguwarku ko a garinku ko a ƙauyenku, to za ka kira ka faɗi suna wannan informer, amma ka ji tsoron Allah wanda za ka faɗi, kar ka je ka yi mai ƙage. Ka sani duk matakin da aka ɗauka a kan shi, in ƙarya kai mashi, Allah zai maku hisabi gobe lahira. Saboda ka duk bayanin da za ka badawa, ka tabbatar da ka bada bayani na ƙwarai, bayani na gaskiya, bayani sahihi, bayani wanda al'umma jihar Zamfara za su samu sauƙi. Muna godiya ƙwarai da gaske a gwamnatance zuwa ga malamai da uwaye sarakuna da al'ummar gari, domin muna da labarin cewa ana addu'o'i masallatayya domin samun wannan nasara ta tsaro. Don haka mun gode ƙwarai, kuma muna kira ga al'umma a ci gaba da wannan addu'o'i da ake yi, domin addu'o'in da ake yi shine Allah ke fito mana da mafita da hanyoyi waɗanda za mu bi domin mu daƙile duk wata matsala da ke addaba al'umma. Don haka ina ƙara kira ga al'umma da ƙara godiya gare su da cewa a ci gaba da addu'o'in nan, kuma Allah shi ƙara ba mu nasara. Mun gode ƙwarai, Allah ya saka da alheri.
Wannan shine jawabin mai girma gwamna dangane da matakan da aka ɗauka a jihar Zamfara domin ganin an kawo ƙarshen matsalan tsaro. Fatanmu Ubangiji ta'ala muke roƙo ya sa wannan matsala da ke damun al'ummarmu ya sa mu za mu ga bayansa, ba shi zai ga bayan mu ba. Lamarin da ya kamar yadda aka faɗa cewa lallai sai an tashi sai an haɗa hannu da ƙarfe, domin idan talakawa ba su ba da haɗin kai dangane da wannan doka da aka sa ba, to ba yadda za a samu mafita da salama cikin wannan doka. Domin ko wannan dokoki da aka gindaya, dole sai an yi haƙuri ko za a sha wata wuyar domin ne a kubace ma wata wuyar. To saboda haka muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya taimaki waɗanda suke yi dan shi don kuma al'ummarsu. Duk wanda suke munafuntan wannan tafiya, muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya kawo mana ƙarshen su ya kuma nuna mana iyakansu. Lalle wannan lamari ya girmama, dole a tashi a yi ta alkunuti da kuma faɗakarwa domin ganin an kawo ƙarshen lamarin. Allah ta'ala ya sa mu dace. Ku danna subscribe da alaman ƙaraura domin ci gaba da samun shirye-shiryenmu a kowane lokaci.